Mali, Abdul Mali.
A'a. Wai ke duk da na ce ba zan tafi da ke ba shine kika zo tsaya jikin motar? To yanzu ya kike so a yi?
Yau sai ka kai ni gidan Anti Nazifa.
Ba zan je da ke ba.
Sai na je.
Ba za ki je ba.
Sai na je.
Na ce ba za ki je ba.
Wallahi sai na je.
Ni nan ba kya ma tsoro na ku? Yar ana ce. To shiga mu je.
Eh.
Hajiya. Anya zaman yaran nan zai ɗore kuwa?
Dama kai ne, ni kaina raina baya son wannan abin. Kai ka matsa dai ka ce sai an yi. Saboda ka san Nazifa, hanyar jirgi daban ta mota daban, kai kanka ka san matsayin wannan yaro.
Haka ne. Akwai bambancin halayya tsakaninsu mai yawa. Nazifa tana da tsatsauran ra'ayi, sa'annan kuma ba ta shiri da talaka. Sannan shi kuma wannan yaron ya mamaye da talaka tamkar abokinsa.
Alhaji.
Na'am.
Ka kira su, ka kira yaran nan, a tara su kai musu magana, in ya so kowa ya san matsayinsa. Gaskiya.
Haka ne. Dama an ce naka sai naka, kuma babu yadda za a yi halayyar naka ya yi daidai da na wani.
Dama haka nake so na ji ka faɗa, Alhaji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina ta sallama baki amsa min ba. Kuma ko da ba za ki kula ni ba, ya kamata a ce kin amsa sallama da na yi miki.
To, sannu da dawowa.
Ba haka na fita na barki a gidan ba. Ko za ki iya bani labarin abin da ya faru bayan fitata? Idan akwai matsala.
Abin da ya faru bayan fitanka kake so ka ji? Da ka fita gida ka je, ka kai ƙara na wajen su Abba da Umma. Akan kai ina yin abin da kake ganin bai dace ba a wajenka. Umma ta kira ni, ta gaya min duk abubuwan da ka je ka faɗa musu. Ra'ayinmu ya zo ɗaya da su.
Sun ce min in ma ina da buƙatar a canza min 'yan aiki ne a kawo masu jin magana, za a canza mu. Abu ɗaya ne dai kawai suka umarce ni da na yi, yi maka biyayya. Kuma ai ina yi ko?
Kina yi.
Ka yi haƙuri, yallaɓai. Ba na son ɓata maka rai kwata-kwata a rayuwata.
Ni ma haka, Nazifa. Sam, ba na so in ga ina ɓata miki rai. Amma ke yake sakawa dole sai na yi haka.
To in dai haka ne, me yasa ba za ka bani na yi abin da nake so ba? Tun da kai ma ina maka dukkan abin da kake so.
Nazifa kenan. Wato dalilin da yasa nake yi miki faɗa akan wasu abubuwan, saboda ina son ki kuma ina matuƙar ƙaunar ki. Sannan ina so in ga kin gama da duniya lafiya. Shi rayuwa da kike gani, kowane ɗan adam yana da daraja kuma yana da ƙarshensa. Sannan kuma idan kin ga mutane kina wulaƙanta su, to ki sani fa wani idan ya rabu da ke, wallahi wani ba zai ƙyale ki ba. Kuma duk hanyar da zai bi ya ga ya cutar da ke, zai bi kuma zai cutar da ke ɗin. Ko kuma kina tunanin cewa su talakawa ba su da hanyar da za su iya cutar da mai kuɗi? Don haka, ki wa kanki faɗa.
To shi kenan. Ni dai amma burina a duniya in faranta maka rai, ko da kuwa zan ɓata ran mutane dubu ne. Ina son ka mijina. Ba na son akan wasu talakawa ka dinga ɓata ranka da ni.
To, shikenan. Amma dai ina roƙon Allah ya sa ki gane abin da nake ta nuna miki wata rana. Kunna min hita, zan yi wanka.
Hajiya. Hajiya, na kwana. Ya ga kin daɗe baki fito ba, yanzu tafi gida kai ce fa ne. Bari in bi shi da gudu ko zan same shi.
Kai dan Allah dakata malam. Ka koma ka je ka ci gaba da aikinka. Duk lokacin da ya dawo ka ce masa ya shiga cikin gida ya same ni ina jiransa.
To, na gode.
Wai ba kana nan na aiko na ce ya jira ni ba ne?
Eh, muna tare da shi kika aiko Mairo.
Idan ba kya son ki tuƙa motar ne, to, mu je in kai ki tunda kina sauri ko?
Ƙyale ni kawai, zan jira ya dawo. Yanzu wai kai dan Allah baka mamakin abin da mutumin nan ya mun? Baka ji a ranka kamar an raina matanka? Eh, ni fa da kaina fa na tura na ce a ce ya jira ni, kawai ya tashi ya tafiyarsa.
Wani irin wulaƙanci fi sabilillahi, Nazifa. Mutumin nan tun ƙarfe 9 kika ce jira ki.
Yanzu ƙarfe 1 na rana. Me yasa ba za ki tsaya ki tunanin cewa watakila wani uzuri ne ya fitar da shi ba? Waye shigo?
Nake idan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki wa Allah, ki wa Annabi ki haƙuri. Bai yi tsammanin za ki fita yanzu. Har na kai cefane gida saboda babu abin da za su ci. Ki yi haƙuri. Ki wa Allah ki yi haƙuri.
Malam, kar ka damu. Za ka iya tafiya, ba komai.
To malam, na gode.
Kai malam, zo nan.
Kika mare ni?
An mare ka. Ko za ka rama ne?
Gaskiya tsakani da Allah ki dubi mutum kamar ni ki mara. Rabon da amare ni tun ina ƙarami, hajiya. Sai yau gashi an wayi gari kin mare ni saboda tsananin tarin dukiya. Haba hajiya. Haba hajiya, ki duba a haifa fa na haife ki. Amma yau an wayi gari ni kika mara, hajiya.
Tsaya malam.
Me yasa ka mare ta?
Saboda ta mare ka.
Da ka sani ba ka mare ta ba, Alhaji.
Na san idan na ce maka karama, za ka ji nauyi na, ba za ka iya rama ba. Shi yasa na rama maka. Sauran kuma ya rage gare ka. Idan za ka iya yafe mata, sai ka yafe mata. Idan kuma ba za ka iya ba, sai ka bar ta da Allah.
Wannan duk abu ne mai sauƙi, Alhaji.
Ni ka mara? Abdul, yanzu ni za ka mara? Ni ka mara akan wannan talakan banza?
Za ka iya tafiya malam. Zuwa anjima zan neme ka. Na daɗe ina sauraron ki. Ina kallon ki. Kina kiran mutane da talakawa. Ko ki kira su da banzaye ko kuma 'yan iska. Ke kullum baki da wata magana mai daɗi waɗanda za ki faɗa wa mutanen da kuke tare da su. Sai baƙaƙen maganganu munana. To ina so ki sani, duk abin da za ki yi a rayuwa ya kamata ki riƙa tunani. Ki riƙa tunanin rayuwarki kafin ki kalli ta wasu. Sannan ki riƙa kallon irin rufin asirin da Allah ya mana kafin ki kalli na wasu. Ina so ki sani cewa duniyar nan da yake gani kowa yana zaune akan sirrinsa ne. Da duniya za ta ce kowa ya tashi, to wasu wallahi ko akan titi ba su isa su yi yawo ba.
Abdul, yanzu ne kake so ka tona ma asiri? Yanzu ne kake so ka tona ma asiri? Ni ce kake so ka tuna min da asali na? Gaskiya ne. Lalle ka yi biris da duk abin da Abba da Umma suka hore ka a kai.
Ba abin da nake nufi ba kenan. Kada ki canza min magana ta. Nazifa. Ina za ki je ne?
Gidanmu zan je.
Oh my God. Kin ga Nazifa. Ni fa ban faɗa miki maganan nan dan ne miki gori ba. Kawai dai ina miki nasiha ne domin in kafa miki misali. Dan girman Allah kar ki je wa iyayenmu da wannan magana.
Wallahi tallahi sai na gaya musu. In ya so in na daka kore ni a gidan, ai dama lokacin da aka kawo ni gidanku ba shawarta na aka yi ba, tsintan kaina ne a ciki. Kwata-kwata yanzu baka da daraja da kima a idona.
Kinga, dan Allah ki haƙuri. Na roƙi ki haƙuri dan Allah. Iyayenmu ba za su taɓa jin daɗin wannan magana da zaki je musu da shi ba. Ni kuma na yi miki alƙawari da dan Allah ba zan ƙara kusancin faɗa miki wannan kalmar da na faɗa miki ba. Ki dan Allah. Nazifa, tsaya ki ji. Dan Allah tsaya. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Dan girman Allah ki yi haƙuri ki tsaya. Nazifa! Nazifa!
Allah bai, ban so ka ɗauki wannan matakin ba. Dun ni na jawo muku wannan matsala.
Baba, ba laifinka ba ne. Akwai wata babbar magana ce. Kuma bakina ya subuce, na riga na furta. Na tabbatar da idan ta sanar da iyayena ba za su taɓa jin daɗin maganar da na faɗa ba.
Allah shi kyauta.
Dole sai na bi ta. Ki ɗin wata mota ne a hannunka?
Ga ta can.
Fito min da ita da Allah.
Ta.
Shi Abdulmalik ɗin ne ya yi miki gorin asali? Lalle ya yi babban kuskuren da zai yi da na sani akan abin da ya faɗa.
Ki shiru ‘yata. Ki share hawayenki. Kina da ‘yanci don ke ma ‘ya ce kamar kowa. Kin ji ko? Yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam. Bismillah. Ga guri can, je ka zauna.
Abba, wallahi ba na faɗa mata haka ba ne don wani abu.
Dakata. Ba na buƙatar jin wata magana daga gare ka. Bayan ka watsa mana ƙasa a ido, ka nuna mana cewa kai ba ɗan halak ba ne, bayan alhali kai ne misalin tsintacciyar mage da ba ta mage.
Tsintacciyar mage.
Ƙwarai kuwa, shi ne ba ɗan asali ba. Ke ce mai asali a gidan nan, mu ne iyayenki, mu muka haife ki, ni ne mahaifinki, ga mahaifiyarki nan. Kuma da kake maganar asali, ita tana da cikakken asalinta, kai ne baka da asali domin tsinto ka muka yi. Kuma duk maganganun da nake yi a kanta ba da ita ya faru ba, da kai ya faru.
Abba, ban gane me kake so ka faɗa ba.
Ina nufin kai ne muka karɓo ka daga asibiti bayan ƙwato ka da aka yi da hannun mahaukaciya. A lokacin ido buɗe muna neman haihuwa ba mu samu ba. Bayan mun rene ka cikin jin daɗi da alkhairi, daga baya sai Allah ya ba mu haihuwa. Nazifa ita ce 'yarmu ta cikinmu, ba kai ba.
Haba Abba. Ya sa a juya magana akan ɗan wannan ƙaramin abin da ya min.
Abba, da gaske kuke yi ba ku kuka haife ni ba?
Ba mu muka haife ka ba. Kuma lokaci ya yi da ya kamata ka san waye kai. Tunda yanzu ka kawo ƙarfi, ka yi karatu isasshe, kana da jarin kanka, to lokaci ya yi da ya kamata mu yaye ka. Nazifa ita ce 'yarmu, kai ma ka je ka nemi iyayenka. Ina so in baka shawara cewa kafin ka bar gidan nan, ka rubuta wa Nazifa takardarta ta saki. Don ta je ta auri ɗan asali ba kai ba.
Nazifa, mu ne iyayenki, mu muka haife ki. Wannan magana dama mahaifinki ya ɓoye ne tun farko saboda ke mace ce, saboda kada ki masa gori. To ashe shi ne butulu. Muka yi masa alheri bai gode ba. Don haka duba ka gani, duba fuskarta. Yadda ka mare ta hannunka duk ya kwanta akan fuskarta. Ki daina kuka.
Abba, kun san abin da yasa nake kuka? Kawai ina kuka ne saboda tsananin mamakin da nake. Yadda kuka ɗauke ni tamkar ɗan da kuka haifa. Na tabbata da ba ku da 'ya'ya bayan ni, ba za ku taɓa rabuwa da ni ba. Ba zan taɓa mantawa da ku ba. Abba da Umma, kun yi min karamci, iya karamci. Kun nuna min soyayya. Soyayyar da ba kowace 'ya'ya za su sami irinsa ba. Umma, kada ki manta. Duk inda na je zan dawo. Ko da na haɗu da mahaifiyata ta asali, ke ma uwata ce. Ko babu komai, kin goya ni a bayanki, kin wanke min kashi da fitsari. Na hana ki bacci, na hana ki sukuni. Don haka babu wanda ya isa ya hana ni da in kira ki da sunan mahaifiyata. Ko da na bar gidan nan saboda 'ya'yanki na jini, dole zan ci gaba da miki biyayya har ƙarshen rayuwata.
Wayyo Allah. Na shiga uku, na ja ma kaina. Abba, zan bi shi ne, ba zan iya rayuwa ba shi ba.
Ina za ki je? Dawo. Ki rabu da shi. Ki dawo ki zo ki zauna. Mu ne iyayenki, ni ce na haife ki. Ke ce ‘yata. A ciki ni na tsuguna na haife ki da kaina. Kuma a ciki na kika kwanta. Dawo ki zo ki zauna. Ki share idonki.
Kuma ki zauna na ce.
Zuciya tana tunani, ambato take riƙewa, so nake ta samu yalwa, ma'ana gurin tsayawa. Na yi tashi na a gata ashe ba ɗan gatan bane ba. Uwata har ubana wanda ya san su ba zan sani ba. Na tashi gidan karamci har da mutunci bai zube ba.
Ashe wahala tana nan bibiya ta ba ƙurewa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Abba, ga makullin gida. Ga makullin mota. Ban fita da komai a gidan ba, illa suturuna da na siya da albashina. Umma, kamar yadda na faɗa miki, duk daren daɗewa zan dawo. Insha Allahu zan dawo. Sai dai ina roƙon da ki min addu'a. Allah ya haɗa ni da iyayena na asali. Nazifa, iyayenki sun nemi da in baki takarda. Kuma na amince zan baki. Amma ina so ki sani cewa ina son ki. Ina matuƙar ƙaunar ki. Don haka ga takardarki. Na sake ki saki ɗaya.
Yaya, ina za ka je?
Ƙanwata, zan ɗan yi tafiya ne, ba zan daɗe ba, zan dawo in Allah ya yarda.
Ke, dawo. Dawo ki zauna.
Abba, ina neman wata alfarma guda ɗaya a wurinka. Don Allah ina so ka sanar da ni asibitin da ka je ka ɗauko ni.
Ba a garin nan ba ne.
Ko a wani gari ne zan iya zuwa in nema.
Ya Abdul. Ya Abdul. Ya Abdul. Dan Allah ya Abdul ka tsaya. Dan Allah kar ka tafi. Kai haƙuri, kar ka bar gidan nan. Dan Allah ka tsaya, kar ka tafi, wallahi idan ka bar gidan nan rayuwata tana cikin hatsari.
Nazifa, ki haƙuri. Sai ka ce baki ji maganar da iyayenki suka faɗa a kaina ba? Zan tafi. Amma na tabbatar da wata rana dole zan dawo in gaida iyayena. Saboda idan su za su iya rabuwa da ni, ni ba zan taɓa iya rabuwa da su ba.
Ya Abdul, duk ni na ja mana wannan abu. Ni na saka rayuwarmu a cikin ruɗani. Dan Allah ka bar ni, in ka bar ni wallahi wannan abun zai zama sanadiyar rayuwata.
Ki haƙuri. Ni ma ba da san raina zan tafi.
Ashe ke ce iya ta su sun ƙarfe mun ban sani ba. Duka laifi in kika yi mun gunso ba zai zan kuskure ba.
Lafiya? Me ya faru ne na ga duk kun fito kuna kuka?
Kar ka damu. Lafiya ƙalau. Kowa lafiya yake, babu wanda ya mutu. Buɗe min ƙofa.
To amma yallaɓai, ya za ka tafi gaban motar naka? Ina za ka je haka?
Kar ka damu, zan dawo koma ina zan je.
To amma yallaɓai.
Babu tulici kuma na gode abin da suka yi mun ban rage ba. Ya zan mini wajibi na neman iyaye ba tsayawa.
Shi mai riƙon naka ya faɗa maka kwanan watan da ya zo ya karɓe ka a nan?
Eh, ya faɗa min cewa ya zo nan ranar 28 ga watan Yuli, 1825.
To, za a iya samun rekod ɗin. Sai dai ina ganin wanda ya sa hannu a takardar ba na tsammanin yana aiki har yanzu a nan asibitin. Amma ina so. A ga rekod ɗin. A ranar jariri guda ɗaya tak aka bayar. Kuma sunan wanda ya karɓi jaririn Alhaji Yusuf Umar tare da matarsa Hajiya Saude. Dalilin karɓar jaririn shine ba su taɓa haihuwa ba, kuma suna buƙatar ɗa. Kuma sun yi alƙawarin cewa za su riƙe ɗan tsakaninsu da Allah har abada. Sai dai kuma in har ya kai lokacin da Allah zai sa a sami iyayensa. Ga kuma kwafi ɗin yarjejeniyar takardar da suka yi.
To, likita, da Allah menene sunan wanda shi ya ba da jaririn da kuma adireshinsa?
Ok, gashi nan ai, ga kuma sa hannunsa. Sunansa Dr. Rabi'u Bulama. Amma ya bar aiki a nan tsawon shekara 10 da suka wuce. Yana nan asibitinsa na kansa yana aiki a wurin. Sai dai idan kana so zan iya baka adireshinsa ka je ka same shi.
To, ba damuwa, amma da Allah ina so ka taimake ni in ɗauki hoton shi wannan rubutun saboda in je masa da shi.
Ok, kar ka samu damuwa. Yanzu zan ba sakatariyata, insha Allah za ta yi photocopy ɗin sai ta baka tafi da shi.
To, shi kenan.
Ok, no problem.
Allah sarki. Ka bar wajena kana jariri. Yau ga ka a gabana ka zama babban mutum. Ka bar wajena baka magana. Amma yau gashi ka zo mun da wata magana a bakinka. Allah mai iko. Halitta kenan kullum canzawa take. A'a. To yanzu me kake so ka sani game da lamarin? A gaskiya na yi mamakin ganinka.
Na zo ne domin ka bani labarin mahaifiyata. Domin na tabbatar da cewa kai ne mutum na farko da ya kamata in tunkara domin ka faɗa min inda zan nufa domin in same ta.
A gaskiya ban san mahaifiyarka ba. Amma dai na ga waɗanda suka kawo ta. Sun ce sun kawo ka ne daga gidan mahaukata. Domin sun ƙwace ka a hannunta ne. An kawo ka nan kana cikin matuƙar zazzaɓi da ciwon pneumonia. Bayan na yi jinyarka har na tsawon kwanaki 8, na ga kamar ka murmure sosai ka samu lafiya. Sai masu neman jariri suka zo. Sai na ɗauke ka na danƙa ka a hannunsu domin ka samu iyaye wanda za ka girma a hannunsu.
Wanda za su kula da kai, ka yi rayuwa mai kyau.
To, shi gidan mahaukatan a nan garin yake?
Eh, ina zaton haka.
To da Allah ko za ka taimaka ka kwatanta mu.
Ah, me zai hana? Sai a kwatanta maka.
Barka dai.
Yawwa, barka ranka da
Ka zo ganin wani ne?
A'a, na zo duba wata mata ce, ban sani ba ko har yanzu tana cikin gidan nan.
Sai ta yaya za mu taimake ka? Ko kana da sunanta?
Eh, sunanta Zainab. Ranka daɗe, duk wasu bayanai da ya kamata a ce ka gano ko wace ce ita suna cikin wannan, yana cikin nan. Wannan rekod ɗinta ne daga inda aka ɗauko ta aka kawo ta wurin ku kenan.
Okay, I see.
Eh, domin daga can asibitin nake shine suka turo nan, suka ce nan suka kawo ta. Ni ne jaririn da aka karɓa daga hannunta tun ina jariri. Sanadin rashin lafiya da ta samu shine aka karɓe ni a hannunta, ita kuma aka kawo ta don saboda rashin lafiya da ta samu.
Ah. Wannan rekod ɗin matan ne?
Rekod ɗinta ne wannan.
Ba zan tabbatar maka ba, amma idan har matar da kake magana ita take da wannan rekod ɗin, ina tunanin tana cikin gidan nan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah shi ne abin godiya, amma ba mu tabbas. Abin da za a yi, mu je gurin da marasa lafiyan suke, sai mu duba mu gani, idan Allah ya sa an dace ita ce shi kenan ko? Ka ga wannan matar? Ina kyauta zaton in dai har rekod ɗin da ka kawo, to wannan matar ita ce mai wannan rekod ɗin. Domin duk shauran da na je na nuna maka ba su kai wannan matar daɗewa ba. Don ko ni ma a wannan asibitin na zo na same ta a haka. Kuma fayil ɗinta, sunan da ke jikin wannan fayil ɗin haka aka saka.
Ina kyautata zaton cewa wannan ita ce mahaifiyata. Na ji a jikina.
Ko?
Jikina ya bani hakan.
Abin da za a yi, Abdulmalik, mu je ofis mu tattauna. Bawan Allah, har yanzu baka tafi ba?
Likita, ina nan, babu inda zan je. Daga nan har zuwa wasu ɗan lokuta haka.
Har zuwa yaushe? Nan ba gurin zama ba ne. Ina ganin zai fi ka je ka ringa zuwa kana ganin ta akai akai.
Likita, da ni tunanin da na yi shine tunda kun yi iya bakin ƙoƙarinku, Allah bai sa ta samu lafiya ba. Me zai hana ka faɗa min wani asibiti wanda ya fi nan in kai ta, watakila Allah zai sa a dace.
Bawan Allah, ba zan ɓoye maka ba. A gaskiya haukan mahaifiyarka, mun tsaya mun yi tunani, ba ciwon asibiti ba ne. A tunaninmu asiri aka yi mata. Abu mafi a'ala shine a samu malamai su ringa mahaifiyarka addu'a.
To likita, tunda abin ya zama haka, wataƙila ban sani ba ko ka san wasu malamai da za a iya ɗauke ta a kai ta, tunda ni ba a garin nan nake ba gaskiya.
Gaskiya ba za a rasa ba, in dai wannan magana kake da buƙata.
A shirye nake likita, ko ina za a kai ta zan iya, ba zai fi ƙarfi na ban Allah ya yarda.
Shikenan, zo mu. Asabe, ku je ku cire wa Zainab sarƙa, ku jira mu. Amma da Allah ku yi hankali, kun ga dai abin da ya faru jiya da wannan mara lafiyar shi ma. To ku yi hankali da Allah, ku je ku jira mu. Wato abin da ya sa na kira ku. A yau ne nake so za mu fita da Zainab don kai ta gidan Malam Umar. Amma da Allah, ina son wannan abin ya zama sirri tsakanin. Saboda kun san hukumomin asibitin nan ba lallai ne su yarda da wannan abin ba. Amma da ni da ku gabaki ɗaya mun yarda da ba abin da ya fi ƙarfin addu'a.
Gaskiya ne.
Musamman irin wannan ciwo ba lallai ne maganin asibiti kaɗai ya warkar da ita ba. Ciwo na hauka irin haka da kuma ake tunani akwai asiri a ciki, to kun ga sai an haɗa da addu'a da Allah kuma taimaka mu taimaki Abdulmalik ya yi duk abin da zai yi don ganin ya nemi lafiyar mahaifiyarsa.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne haɗin kanku da nake yi.
Ai ranka ya daɗe, wannan ba wani abu ne, taimako ne. Idan ta samu lafiya mu haka muka ba buƙata ba. Fatan mu kawai Allah ya bata lafiya.
Allahumma amin, addu'ar kenan.
Na gode likita. Allah ya saka da alkhairi da irin wannan taimakon da kuke min. Na gode sosai.
Ba komai Abdulmalik. Ina ganin abin da za a yi, kuma je domin mu yi gaggawar fita da ita ko? Bismillah.
Alhaji na. Alhaji na. Alhaji na. Ku banni je gurin Alhaji na. Alhaji na. Alhaji. Ku banni in je shiga shi can. Alhaji na. Hankali. Alhaji na. Alhaji na. Alhaji na. Kai Alhaji na. Alhaji na. Eh. Kai Alhaji na. Alhaji na, Alhaji na. Alhaji na. Alhaji na. Ku bani je gurin Alhaji na.
Subhanallah, subhanallah. Tun yaushe wannan take tare da wannan lalura?
To, akar makalla, a gaskiya a yadda rekod ɗin asibiti ya nuna mana, aƙalla ta kai kusan shekara 27 a asibitin nan gaskiya.
Ya salam, ya salam. Amma me yasa ba ku nemi duk tsawon wannan lokacin ba ku nemi gudunmuwan addu'a daga bayan Allah ba?
Akaram kalla, ka san yadda manyan mu suke. Ba dukansu ne suka yarda da irin wannan abun ba.
Ya salam.
A tunaninsu duk wani ciwo warakarsa a asibiti ne. Kuma a tunaninsu ciwonta daga allura sai ɗauri za ta samu lafiya. Kaga ko a yanzu zuwan nan namu a sirri muka zo. Kuma tun da muke a asibitin nan ban taɓa tunani ko jin labarin cewa wani ya zo neman ta ba tun da take gurin nan. Sai jiya wannan bawan Allah sunansa Abdulmalik izo ice shi ɗanta ne. Shi yasa hakan ma ta faru.
To yanzu ku sake ta, ku fita ku bani wuri.
A karmakalla, idan aka sake ta za ta yi buge-buge ko ta gudu.
Babu komai, ku sake ta nace. Amma shi wannan ka ce ɗanta ne ko?
Eh, ɗanta ne.
Shi yana iya tsaya, ba komai, ku sake ta ku tafi.
Sake ta kuma je. Na barka lafiya.
Amin. Masha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Subhanallah.
Kar ka taɓa ta, kar ka taɓa ta.
Malam, ba mutuwa ta yi ba dai ko?
A'a, ba mutuwa ta yi ba, bacci take yi. Ɗan saurayi, ya sunanka?
Sunana Abdulmalik.
Masha Allah. Ita kuma fa?
Zainab.
Masha Allah. Malam Abdulmalik, za mu yi mata addu'a, kuma insha Allah muna sa ran da yardan Allah za ta samu waraka, kuma ta warke da izinin Allah. Amma za ta warke ne kaɗai ta in babu hannunta a cikin wannan laluran da ya faru da ita. Ma'ana, kalman da Bahaushe yakan ce ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. In akwai hannunta wajen cutar da wata ko wani a laluran da haukan nan ya faru da ita, tabbas Allah zai amshi addu'anmu, zai iya mayar mata da shi ta wani hanya, amma ba ta wannan hanyar ba. Domin Allah mai amsan addu'an bayansa ne. Matuƙar tana da hannun cutar da wata, to ƙila Allah ya kama ta ne da laifin yi mata azaba ta wannan hanyar da wannan laluran ya faru da ita.
In Allah yadda ma babu hannunta a ciki, malam.
Muna fatan haka, Allah ya sa haka. Za mu ci gaba da addu'a.